Wannan 'ya'yan da kuke gani shi ne ake kira da suna aduwa. Babu shakka aduwa tana da manya-manyan fa'idodi tare da amfanunnuka da take da shi game da lafiyar 'yan adam. Wannan 'ya'yanta kenan, komai na jikin aduwa yana da amfanin da yake da shi ga lafiyar mutum. Iccen aduwa, ganyensa, ƙayarsa, sassaƙensa tare da 'ya'yan, kai hatta ƙwallayen aduwa ba a bar su a baya ba wajen magance matsaloli masu alaƙa da mutum. Kaɗan daga cikin amfanin sassaƙen aduwa: maganin basir. Wanda yake fama da matsalar basir mai ƙulle ciki ko mai sa yawan tusa ko wanda yake hana cin abinci, amma a kula banda basir mai tsiro. In aka samu sassaƙen aduwa aka jiƙa shi a ruwa, ba ma sai an dafa ba, mutum ya riƙa sha safe da yamma, insha Allahu za a samu sauƙi. Wanda yake fama da matsalar ulcer, gyambon ciki, za a iya samun ganyen aduwa tare da ganyen marke, a daka su a yi garinsu a riƙa sha da madara ko zuma ko kuma kunu ko wani abu mai kauri. Wanda ke fama da matsala ta shaiɗanu, jinni sun kama mutum ya rasa yadda zai yi, a samu ƙayar aduwa tare da kashin zomo, a haɗa su waje ɗaya a daka a riƙa turarawa mutum, za a samu sauƙi da yardar Allah. ‘Ya'yan aduwa kuma in mutum yana sha yana magance matsaloli da yawa, daga ciki har da matsalolin da suka shafi ciki ko kuma matsaloli waɗanda suke da alaƙa da numfashi, in Allah ya yarda za a samu sauƙi. Sannan yana narkar da kitse, ya zamana in mutum yana fama da yawan ciwon ƙafafu, gout ya kama ka da shauransu, in mutum yana shan aduwa za a samu sauƙi, ko kuma a riƙa tafasa aduwar ana shan ruwan, in Allah ya yarda ana samun sauƙi. Wanda yake fama da matsalar yawan jiri da hajujuwa, ƙwallayen aduwa ake samu a riƙa turarawa yana shaƙar hayaƙin, in Allah ya yarda za a samu sauƙi. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin amfanunnukan da aduwa take da shi ga lafiyar ɗan adam. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga taskar gidan magani Herbal Center.